بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan yini mai tarin albarka a daidai irin wannan lokaci na Maghrib da Isha mai albarka, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alkhairi da baiwa ta zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci, Allah kuma ya ba mu arziki. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkan fitina da masifa da bala'i. Allah ya tsare mu daga muguwar ƙaddara ta fitina. Allah ya mana maganin masu fitina. Allah ya mana maganin shaiɗanun mutane da aljanu a cikin wannan ƙasa da kuma wajen wannan ƙasa. Allah ya kare mu daga sharri ƙarami da babba, na kusa da na nesa. Allah ya sada mu da alkhairi ƙarami da babba, na kusa da na nesa. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, yau Talata, 19 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan April shekara 2026 bayan miladiya. Ci gaba da karanta wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. To muna cikin bayani kan abin da ake ce ma wato muna cikin bayani kan abin da ake cewa maqamatul ishqi salasatun, wato matakan irin so mai zurfi da irin illar da irin wannan soyayyar take yi. To bayan mun gama ne sai kuma malam ya ce to ai akwai wani abin amfani da ake samu, wato sakamakon soyayyar da ake ce ma al'ishqu a wurin masu yi, shine sai yake ta kawo abubuwan wanda a cikinsu muke yanzu. Shine sai yake ce mana a shafi na 208, a can bayan baiti, maganar da ke bayan baiti nan zan karanta. Ya ce wa ƙala Ishaq ibn Ibrahim, wannan mutum ya ce ko wannan malami ya ce, arwahul ushaqi atiratul latifa, wato rayukan waɗanda suke masoya juna, masu soyayyar da ake ce ma ishku, wanda suka samu wannan jarabawan ɓangaren maza ko ɓangaren mata, za ka samu rayukan atira cike da ƙamshi, kuma latifa za ka samu rayukan wato ba su da matsala a tattare da su, don suna da taushi ta wajen abin da suka saka a gaba na zurfin soyayya. Wa abdanuhum raqiqa khafifa, zaka kuma samu jikinsu wato jikin baya ba sa ko jin nauyin jikinsu, kuma jikin na da sauƙi a gare su. Nuzhatuhumul mu'anasa, su ba su da wata hutawa sai kewa a tsakanin abin da suke masu. Wa kalamuhum, kuma duk maganar da ke fitowa daga gare su, yuhyi mawatal qulubi, yana rayar da macewar zukata, ma'ana matattun zukata, irin wannan maganan yana sa wa'annan zukata su rayu. Kenan wato maganan tana harzuka junansu ta wajen irin wannan magana nasu. Wa yazidu fil uqul, kuma yana ƙara kaifin hankali.
Walaula al-ishqu wal hawa, ba dan wato bege ba da su, la batala na'imud duniya, da duk wata ni'ima ta duniya ta ɓaci. Wannan abin da shi wannan malamin yake faɗi kenan. Wa qala akhar, wani shi kuma ya ce al-ishqu lil arwahi, wato bege ga rayuka, bi manzilatil ghidha'i lil abdan, wato so ga rayuwa ko ga rai yana matsayin kaman abinci ne ga jiki, wato sai da abinci jiki ke rayuwa, haka shi ma rai sai da so yake rayuwa. In taraktahu darrak, in ka bar shi zai cutar da kai. Duk wanda ya bar abinci zai cutu, haka nan wanda ya bar so shi ma zai cutu. Wa in aktharta minhu qatalak, in ka yawaita shi ko zai kashe ka. Ma'ana duk wanda ya yawaita to ya ɗauko ma kanshi hanya ta halaka. Wa fi zalika qila, game da haka ne aka ce, ga waƙan: Khalili innal hubba fihi ladhatun wa fihi shaqa'un da'imun wa kurubu. Yace khalili, ya kai masoyina, koko ya kai badaɗayina, innal hubba, lalle soyayya, fihi ladhatun, akwai daɗi, akwai zaƙi ciki, wa fihi shaqa'un, sai dai kuma akwai tsiya a tare da shi, da'imun, na har abada, wa kurubu, da kuma bakan ciki. Ala zaka ma aishun yatibu bi ghairihi wala aishun illa bil habibi yatibu. Wato ita irin yanda abin yake, ala zaka, ga wancan, ma aishun, babu rayuwa, yatibu, da ke daɗi, bi ghairihi, in ba da shi ba. In dai har babu wannan abokin da yake ma wannan bege ko take ma bege, to ba yanda za a yi ya samu rayuwa ko ta samu rayuwa cikin daɗi. Wala aishin, babu kuma rayuwa, ya tubu, da ke daɗi, illa bil habibi, sai inda masoyi. Idan zaran an rasa masoyin, to rayuwar ba ta ƙara yin daɗi. Wala khaira fi dunya bi ghairi sababatin wala fi na'imin laysa fihi habibu. Yace wala khaira, babu rayuwa, fi duniya, babu alheri, fi duniya, a duniya, bi ghairi sababatin, rayuwar da ya zamanto cewa ta tsiraita daga soyayya, wala fi na'imin laysa fihi habibu, kuma ni'ima ba ta da amfani in ya zama shi mai ni'iman ba yi tare da masoyi. Da zaran ma'abocin ni'ima ya rasa masoyi, to wannan ni'ima ba ta da daɗi. Wa zakara al-Khara'iti an Abi Ghassan, wannan malami ya ambata daga Abu Ghassan, kala yake cewa marra Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bi jariyatin wa hiya taqul. Abubakar Siddiq, khalifan manzon Allah, ya zo wucewa, ya wuce a wajen wata kuyanga, tana cewa: wahawaituhu min qabli qat'i tama'imi mutama'ilan misla alqadibin na'imi. Yace wahawaituhu, wana dai na daɗe ina son shi, min qabli qat'i tama'imi, tun kafin a yanka irin wannan kullin nan da ake sawa a wuyan yara. Mun san akwai wani abu da ake rataya a wuyan yara ko in suna ƙanana. To kenan tun tana ƙarama take son shi, a cewar da ta yi. Mutama'ilan, yana mai karkacewa, wato shi wannan san, mithlul qadibin na'imi, kai ka ce ice ne wanda yake ake iya tankwara shi domin yana cikin ni'imar shi bai bushe ba, wato kaman ɗanyen itace a haka yake. Mutama'ilan, mai karkacewa kaman ɗanyen itace, wato wanda ana iya lankwasa shi. Fasalaha, sai Abubakar ya tambaye ta: a hurratun anti am mamluka? Ke ɗinnan ya ce ke ko baiwa ce ke? Qalat, sai ta ce: bal mamluka, ta ce a'a, ni baiwa ce. Fa qala, sai ya ce: liman hawaki? To wannan soyayyar take wa kike wa? Fatalakka'at, sai ta yi wato sansarai, ma'ana kenan sai ta kasa bayani. Wa qasama alaiha, sai yayi rantsuwa sai ta faɗa mishi. Wa qalat, sai ta ce: wa ana allati la'ibal hawa bi fuadiha qutilat bi hubbi Muhammad ibn al-Qasim.
Ta ce wa a nan lati, ni ce wannan, ni ce wanda soyayya ta yi wasa da zuciyarta, ƙutilat, an kashe ta, soyayyar ma hatta kai ga ta ya kashe ta, bi hubbi Muhammad ibn al-Qasimi, wato ta wajen son Muhammadu ɗan Al-Qasim, wato jikan Abubakar kenan. Dan shi Al-Qasim ɗin ɗan wannan ne, ɗan Abubakar ne, shi kuma Muhammad ɗin ɗan Al-Qasim ne. Fashtaraha, sai ce to waye mai bai wannan? Sai ya saye ta min maulaha, daga mai gidanta. Wa ba'atha biha, sai ya aika ta ila Muhammad ibn al-Qasim, zuwa wurin Muhammad dan al-Qasim. To ba na wannan gidan bai ko Muhammad ibn al-Qasim bin Ja'far bin Abi Talib, wannan dan jikan wannan ne kenan, jikan Ja'far dan Abu Talib kenan, wanda ke da ƴan uwantaka da Ali ibn Abi Talib. Da ya saye ta sai ya aika ta can. Shi wancan an shi Muhammad ibn Abi Bakar ake ce mai, wannan ko Muhammad ibn al-Qasim. Faqala, sai ya ce ha'ula'i fitanun, kaga wayannan, yana nufin mata, ya ce fitina ce, ya ce fitanu rijali, su ne fitinar maza. Dama manzon Allah ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala rijali minan nisa, bayan tafiya ta babbar wata fitina ba mafi cutarwa ga maza kamar mata. To shi yasa sai ce haula fitanu rijali, wayannan da ka gani su ne fitinan maza. Wa kam wallahi qad mata bihinna karimu, kuma na rantse da Allah hakan ya yawaita, mutum mai karamci mai daraja ya mutu saboda su. Wa atiba bihinna salimu, kubutacce ya halaka saboda su. Ma'ana da ya aika mishi ita wannan magana ta kare. Waja'at jariyatun ila Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wata wato kenan jariya, akan ce budurwa, akan ce kuma kuyanga. To ma'ana dai ta zo wajen Usman dan Affan, tasta'adi ala rajulin min al-ansar, wato kenan ita tana ƙetarawa ga wani mutum daga cikin mutanen Madina. Faqala laha Uthman, sai Uthman ya ce miki ma qissatuk, me labarinki? Faqala, sai ta ce kalaftu ya amiral mu'minin bibni akhihi, ya amiral mu'minin, ni dai nauyi ya hau kaina da ɗan ɗan uwan shi, fama anfakku ura'ihi, tun daga nan ban taɓa gushewa ba, ina nan ina kiwon shi, yana nan a idona. Faƙala Uthman, sai Uthman ya ce imma an tahaba halibni akhika, ko dai wannan baiwa, baiwa ce kenan, ko dai ka ba da kyautar ta ga ɗan ɗan uwanka, au utika samanaha min mali, ko kuma in ba za ka ba shi kyauta ba, ni in baka kuɗinta daga dukiyata, in biya ko nawa take daga dukiyata. Faƙala, sai ya ce ushiduka ya amiral mu'minin anna halahu, ina sanya ka ka zama shaida ya amirul mu'minin cewa na ba shi kyauta kamar yadda ka nema, saboda abin da ya ga take yi a ciki na wato ɓangaren su. Wa nahnu la nunkiru fasada al-ishqi. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mu kuma ba ma inkari, ma'ana ba ma yin musun cewa wato soyayyar da ake ce mata bege ko zurfafa cikin so, ba ma inkari da cewa abu ne wanda yake yana tattare da ɓaci. Allazi muta'alliquhu, wanda abin da yake tattare da shi shine fi'lul fahisha bil ma'shuqi, aikata aiki na alfasha da wannan da ake begen da ita ko da take begen da shi, iya ana kaiwa ga wannan matsala. Wa innamal kalamu fil ishqil afif, amma maganan da muke yi game da wato begen, muna nufin al'afif, mai kamun kai, min ar-rajul zarif, daga mutumin da yake mai daraja, allazi ya'ti lahu dinuhu, wanda addinin shi, allazi ya'ba lahu dinuhu, wanda addinin shi ke ki, wa ifatuhu, kamewan shi ma ke ki, wa muru'atuhu, da mutuncin shi ke ki, an yufsida ma bainahu wa bainallahi, ya bata abin da ke tsakanin shi da Allah. Dan da zarar mutum yayi zina, to ya ɓata alaƙa ta tsarki da kusanci Da ke tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma bainahu wa baina ma'shuqihi bil haram, ya kuma ɓata abin da ke tsakanin shi da abin son shi ta hanyar haram. Idan aka ce yau ga mutum mace ce yake santa, yana santa bai iya rabuwa da ita, amma sai ya zo ya ɓata ya yi alaƙa haramtacciya, ko da sun zo sun yi aure dai an riga an yi jagwalgwalo. Ko da sun yi aure an riga an yi jagwalgwalo. Jama'a mun fahimta ai ko? To kaga ya ɓata rawan shi da tsalle, shine abin. Wa hada, wannan yake cewa ka ishqi salafil kirami wal a'immatil a'lam, kaman irin soyayyar da magabata masu daraja suka yi da jagorori sanannu fitattu. Su kaga nasu mai tsafta ne, domin addinin su ya ƙi, sun ƙi abin da addinin su ya ƙi, sun ƙi abin da kamewa ta ƙi, sun ƙi abin da mutuncin su ya ƙi, to sai nasu yi amfani. Fa hadha Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, wannan shi ma jikan Abdullahi dan Mas'ud ne, kuma shi Allah ya mishi ɗaukaka game da sanin fiqihu, dan adul fuqaha sab'a, yana ɗaya daga cikin masana fiqihun nan su bakwai a garin Madina, wato daga cikin ƴaƴan sahabbai ne su. Yace ashiqa, shi ma yayi irin wannan soyayya mai zurfi, hatta ishtahara amruhu, har kowa ma ya san al'amarin shi, al'amarin shi ya shahara na wannan son. Walam yunkar alaihi, babu kuma wanda ya mai inkari ya ce mishi dan me. In gane ko? Wa udda zaliman man lamahu, duk wanda yake sukan shi ana ɗaukan shi a matsayin wannan azzalimi ne. Wa min shi'rihi, to ga daga waƙar shi da yake cewa, ga waƙar shi da yayi game da soyayya, ya ce: katamtal hawa hatta adarra bikal katmu, wala maka aqwamun walawmuhum zulmu. Sai yake ce ma kanshi, ce katamtal hawa, ka ɓoye soyayyar da ke tsakaninka da wacce kake so, hatta adarra bikal katmu, har wannan ɓoyewan sai da ya cutar da kai. Wala maka aqwamun, wasu mutane sun soke ka akan san da kai, walau muhum zulmu, amma sukar da suke yi maka zalunci ne suka yi. Fanamma alaikal kashihuna wa qablahum alaikal hawa qad namma law yanfa'ul katmu. To saboda haka kafin su, wato kenan kafin su wa'annan da suka soke ka, sai ya zamanto cewa wasu sun yi zumɗanka kafin su. Sun yi shine fanamma alaikal kashihuna wa qablahum alaikal hawa, kuma kafin su wannan soyayya da ta zurfafa a kanka, qad namma law yanfa'ul katmu, wato ai ya nuna kenan wannan ɓoyewar bata amfanar ba. Fa asbata kal hindi idh mata hasratan ala ithri hindin aw kaman shaffahu suqumu. Fa asbata, sai kawaye gari, kal hindi, wato kaman takobi ba hinde. Yawanci suna fassarawa da haka. In ka ji sun ce alhindi, yawanci suna nufin takobin da aka kera shi a ƙasar Indiya. Izmata, lokacin da koko kaman mutumin Indiya, izmata hasratan, da ya mutu yana cike da asara, ala ifri hindin, akan wato wani gurbi na wannan, wato me yake da suna, wannan wato ƙarfe da aka ƙera shi a can ƙasan, au kaman shaffahu suqum, ko kaman wanda wato rashin lafiya ya zamanto cewa ya feƙe shi. Atahsibu itiyanal habibi ta'assuman, ala inna ijranal habibi huwa al-ithmu. Yace atahsibu, kai da tsammaninka, itiyanal habibi, zuwa wurin wanda kake so, ta'assuman, ka ɗauke shi laifi ne addini. Ala, ka saurara, inna hijranal habibi, ƙaurace masoyi, huwal ithmu, ai shine abin da yake laifi. Fa zuq hajraha qad kunta tazumu annahu rashadun Ala ya rubbama kadhaba za'amu, sai ce fadhuq hajraha, to ka ɗanɗana ƙaurace ma masoyiyarka. Qad kunta taz'umu, wanda ka kasance kake riyawa, annahu rashadun, ƙauracewan shiriya ce ta addini. Ala, haka magana take, ya rubbama, so da yawa, kadhaba za'amu, abunda kake zato bai zama gaskiya ba sai zama ƙarya. Wannan shine abin da yake rerayawa a waƙa na abin da halin da yake ciki. Wa hadha Umar ibn Abdul Aziz, wannan khalifa mai adalci wanda ake ce mishi khamisul khulafa, Umar dan Abdul Aziz, wanda ya cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci. A lokacin shi ne ake fita da zakka da kuɗi, ka je ka samu mutum ka ba shi zakka ta kuɗi, ce bai da buƙata, duk abin da kake buƙata kana da shi, kana da gida ba haya kake ba, kana da abinci, kana da duk wasu bukatunka, babu wata matsala, ba matsalar ɓarayi, ba matsalan wato komai, a cikin a wadace kake, kuɗin kana da shi. Saboda haka an kawo zakkan ma mutum bai karɓa, sai baitul mali ya cika da dukiya. Saboda adalci na shugaba, sai Allah ya saukar da wannan albarka. To shine Umar dan Abdulaziz. Wa ishquhu mashhurun li jariyati Fatimah binti Abdul Malik imra'atihi, wato bege, soyayya wata mata da yake matuƙar so kuma babu daman ya same ta, shahararren abu ne ga wata baiwa. Wannan baiwar ta matar shi ce. Kun san ko mata da tsurku da tugu, mun gane ko? Baiwar ta matar shi ne, ya ta san yana santa, saboda kuma bata bashi ba, bata kuma saida mishi ba. Wa kanat jariyatan bari'atal jamal, ta kasance kuyanga ce mai ƙayataccen kyau. Wa kana mu'jaban biha, kuma shi wato ya riga ya tafi a kanta dan tana ba shi sha'awa mai nisa. Wa kana yatlubuha min imra'atihi, kuma ya kasance yana magiyan neman ta a wurin matar shi. Wa ya harusu, yana kwaɗayi, ala an tahaba halahu, cewa dan Allah ke ban kyautan wannan baiwa. Fata'a ba ta ƙi. Walam tazalil jariyatu fi nafsi Umar, wannan kuyanga bata gushe ba a cikin zuciyar Umar tintintintini, tun kafin ya zama gwamna, har ya zama gwamna, har ya zo ya zama shugaba na gaba ɗaya. Falamma khulifa, amma a lokacin da aka ce an naɗa shi shugabanci na wato duniyar musulmi baki ɗaya, amarat Fatimatu bil jariya, sai ita matar shi Fatima ta yi umarni cewa a ɗauko wannan kuyanga. Fa uslihat, aka shirya ta. Wa kanat masalan fi husniha wa jamaliha, kuma wannan kuyanga har akan ba da misali wajen kyanta da ƙawarta. Thumma dakhalat ala Umar, sannan ta shiga da kanta, ta kaɗaita daga ita sai Umar, dan an bashi. Wa qalat, sai ta ce, ya amiral mu'minin, ta ce mai, ya kai shugaban muminai, innaka kunta mu'jiban bi jariyati fulana. Wato kenan ita Fatima ne ta shiga, ta ce, ya kai amirul mu'minin, ka kasance kana sha'awar wannan baiwa tawa wance, wasu altani ha, ka tambaye ni in baka, fa abaitu alaika, nake in baka. Wal'ana, amma yanzu gashi Allah ya yi maka baiwa ta shugabanci, faqad tabat nafsi laka biha, to ni abin da zan saka maka da shi, wannan baiwa da Allah ya yi maka na shugabanci da ya baka, domin raina ya yi min daɗi akan in ban maka ita. Ita wato har yanzu ba a samu mace mai darajar ta ba. Babanta khalifa, mijinta khalifa, ɗan ƴan uwanta khalifofi, duk ƴan uwanta kowa ya yi shugabanci. To shi yasa zai zamanto cewa kuma ɗan uwanta ta ga yana da mijinta, ta ga yana da cancantan da ya shugabanci, to ta daɗe tana so Allah ya ba mijin shugabanci, Allah kuma maɗaukakin sarki ya bashi. To falamma qalat lahu dhalik, a yayin da Fatima ta faɗi mishi haka, istabana al-farahu fi wajihi, sai farin ciki ya bayyana a fuskan Umar bin Abdulaziz. Wa qala, sai ce, ajili alayya biha, to ai gaggawan shigo min da ita. Falamma dakhalat biha alaihi, a lokacin da ta shigo da wannan baiwa a wurin shi, izdada biha ujuban, Sha'awar da yayi ko ban sha'awar da ta mai sai ta daɗu. Wa qala laha, sai ke ce mata ita baiwan, alqi thiyabaki, to cire tufafin kike ajiye. Fa fa'alat, sai ta yi. Thumma qala laha, sai ya ce mata, ala risliki, dakata tukuna, bai bar cire kayan, dakata tukuna. Akhbirini, ba ni labari, liman kunti, waye ya kasance naki, ma'ana waye ya zamanto cewa ya mallake ki a baya. Wa min aina sirti li Fatima, kuma a yaushe kika zamanto wato Fatima ta mallake ki, da waye mai gidanki? Faqala, sai take cewa, aghrama al-hajjaju amilan lahu bil Kufa malan, ni da na kasance ina hannun wani mutum ne, shine wanda ya mallake ni. To sai Hajjaju ya biya kaman wata tara ta kuɗi mai yawa. Wa kuntu fi raqiqi dhalika al'amili, kuma ni na kasance a ƙarƙashin wannan mai aiki. Wa qala, sai ce fa akhadhani, sai wato kenan a Alhajjaju kai ya ɗora mai wani tara ta kuɗi a nan Kufa, ni kuma na kasance ina cikin bayin wannan mutumin da Hajjaji ya ɗora mai tara ta kuɗi. Dama shi Hajjaji sarki ne azzalimi. Ƙala, ta ce fa akhadhani, sai ya ɗauke ni. Wa ba'atha bi ila Abdul Malik, sai ya aika ni wurin Abdul Malik. Fa wahabani li Fatima, shi kuma Abdul Malik wato babanta kenan, sai ya ce, sai baban ita matan Umar dan Abdulaziz ya ce sai ya ba da kyauta ta wurin Fatima. Ƙala, sai ya ce, wa ma fa'ala zalika al'amil, to shi wannan ma'aikacin me yayi? Ƙala, sai ya ce halaka, shi yanzu ya riga ma ya mutu. Ƙala, sai ya ce, wa hal taraka waladan, to da ya mutu ya bar ɗa a raye, ya bar 'ya'ya? Qalat na'am, ta ce eh. Qala fa ma halu, ma'auna hali suke ciki? Qala, sai ce sayyi'a, suna cikin hali mai muni mara daɗi. Fa qala, sai ce to shuddi alayki thiyabaki, to ki ɗaura tufafinki a jikinki, wa zahabi ila makaniki, koma can ɗakinki. Thumma kataba ila amilihi ala al-Iraq, sannan sai ya rubuta ma gwamnan shi dake Iraq, ani ba'ath ilayya fulan ibn fulanin ala al-barid. Yace abin da ake ce ma al-barid shine kaman irin sako da ke zuwa daga post office ko, shi ake ce ma al-barid. Yace to a rubuta ma wani dan wane, ya ce ma gwamnan nashi a rubuta ma wani dan wane cewa ya taho, ina buƙatar ganin shi. Falamma qadima, a lokacin da ya zo, qala lahu, sai yake ce mishi, irfa ilayya jami'a ma aghramahu al-hajjaju li abika, abin duk da al-hajjaju dan Yusuf ya sanya na tara kan babanka, ka ba ka miƙo min in gani. Falam yarfa ilayhi shay'an illa dafa'ahu ilayhi, babu wani abun da ya daga mishi, duk abin da ya ce akwai kaza, faɗi min da me da me aka ƙwace aka aiko shi baitul mali, in ya ce akwai kaza sai ya ɗauka ya miƙa mishi. Sun ma'amara bil jariya, sannan ya yi umarni da ita wannan baiwa, fa dufi'at ilayhi, sai ya ce ita ma wannan baiwan wato ceto ne tema babanka ya kuɓuta daga wannan azzalimi. Babanka ba a san ran shi ya ba da ita ba, ya ba da ita ne dan dai ya samu wato kuɓuta, to kuma gashi ba shi raye, to amma kai da ka gaje shi, tunda yana daga cikin abin da aka aiko shi kuma Hajjaji dan ya samu wato me yake da suna, dan ya samu fada, sai ya miƙa ma Amirul Muminin Abdul Malik. Shi kuma Abdul Malik ya ba shi kyauta, ni kuma ita ce na faɗa mata da so, to ni yanzu ba zan yadda in ci gaba da riƙe ta ba duk da sannan da nake mata. To kaga wannan addini kenan da yake tasiri ko. Sun maƙala lahu, sannan sai ya ce iyaka wa iyaha, to ga ta nan, ga ta nan an baka. Fala Allah, sai dai ya ce sai dai ka kiyaye ta, kakka saki ka kusance ta, domin dalili fala Allah abaka qad alamma biha, domin ta iya yiwa babanka ya shafe ta. Kaga ai ba ma duk matar da babanka ya aura ai ta haramta a gare ka. Haka nan mata ko da baiwa ce, idan babanka ya shafe ta, kaga ai ta haramta a gare ku. Shi yasa sai ya ce to ka kiyaye ta. Mun fahimta ai ko?
Faƙalar gulamu, sai shi wannan yaro ya ce, hiya laka ya amiral mu'minin, to ni kuma na baka ya amiral mu'minin. Qala, sai ya ce, la hajata li biha, ni bana buƙatar ta, saboda an karɓo ta ne ta hanyar zalunci. Qala, sai ya ce, fabta'aha minni, to in baka buƙata ka saya daga gare ni. Qala, sai ya ce, lastu idan mimman nahan nafsa anil hawa, in ko har zan saya daga gare ka, ashe ba ni cikin wanda Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa, wanda duk ya hana maran shi, wato wanda duk ya hana maran shi wato makauniyar soyayya, son zuciya shi ake ce ma alhawa ai ko? Abinda ake nufi da alhawa shine son zuciya ko son rai. To duk wanda ya hana maran shi irin wannan soyayyan, to ya samu ribar samun aljanna. Sai ce to in ko har zan yi haka, domin in ka bani kyauta hakan bai yi daidai ba, to kuma in ce zan saya hakan ma bai yi daidai ba, ba ni cikin wanda ya hana kenan son zuciya. Falamma azama alfata ala al-insiraf biha, a lokacin da wannan saurayi yayi yunkurin ta, yayi himma, ma'ana ya riga ya gama duk abin da zai karɓa, an riga an ba su haƙƙinsu da aka zalunce su tare da ita wannan baiwa, to yayi shirin zai koma can gida, shi a Iraki yake. Qalat, sai ta ce, aina wajduka bi ya amiral mu'minin? Yace yanzu haka kenan za a yi amiral mu'minin, ina filin ɗin nan da kake ji game da ni, wannan jin da kake mun na soyayya wanda daɗaɗɗen abu na shekara da shekaru da yake damunka, ina yake? Ƙala, sai ce ala halihi, har yanzu bai fita ba, yana nan a yanda yake, bai fita ba. Walaƙad zada, da ɗuwa ma yayi. Walam tazalil jariya fi, mun gane ko? Yace mata ya ma daɗu, to amma ya kiyaye san rai ne, shi yasa sai yayi haka. To kun ga shi yasa ake muka bayani da cewa akwai wanda suke su mutunci, addini shine zai musu linzami, ma'ana addini, kamewa da mutunci shi zai yi musu linzami ta inda ba za su ɓata alaƙar da ke tsakaninsu da Allah ba, ba za su kuma ɓata alaƙar da ke tsakaninsu da wanda suke so ta hanyar haram. Kaga wannan wato shine abin da yake wato kuɓuta. Mun fahimta ai ko? Shi yasa za ku ji wani zubin idan mun zo a wajen aure, za ku ji muna cewa ta haramta a kowa, ta haramta kan kowa a duniyan nan, ta halatta ne kawai ga mijinta. To dalili, akwai maɓannata. Maɓannatan nan akwai wanda wai za ka ga cewa kafin ta tafi gidan aure, to tun da ya tabbata wannan ba zai aure ta ba, sai ta je su yi alfasha. Yana faruwa da yawa. Ko kuma bayan ta yi aure, lokaci lokaci tana zagayawa tana samun shi. Kaga ba addini, ba kamun kai, ba kuma mutunci, sannan kuma za a gamu da Allah na wannan zaluncin da ya yi. Wajibi ne kenan mutum ya kiyayi abin da yake haramtacce a kan shi, don addinin shi ya kuɓuta, don alaƙar da ke tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki ta tabbata kan tsarki. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Walam tazalil jariyatu fi nafsi Umar, wannan kuyanga bata gushe ba a zuciyan Umar dan Abdulaziz ta ɓangaren su, hatta mata rahimahullah, har ya mutu. To wannan shine ɓangaren abin da ake ce musu. To amma addini ya aiki da mutunci da kamewa, mun gane ko? Shine yayi aiki a nan. Wa hadha Abubakar, wa hadha Abubakar, ga kuma wani Abubakar da ake ce ma shine Muhammad bin Dawud az-Zahiri, wanda yake wannan sanannen malami ne ga duk waɗanda suke ɗaliban ilimi sun san shi. Al-alimul mashhur, malami mashahuri fi fununil ilmi, a fannoni na ilimi, min al-fiqh wal hadith wat tafsir wal adab, ilimin fiqh da ilimin hadisi da ilimin tafsiri da kuma ilimin literature. Walahu qawlun fil fiqh, yana da zance mai girma a fiqh. Wa huwa min akabirul ulama, yana daga cikin manya-manyan malaman mazhabobi. Kamar yadda ka san ake cewa a mazhaban Malikiya, to shi ma mazhaban su ne ake ce musu Zahiriya, masu yin aiki da doron nassi kai tsaye.
To wa ishquhu mashhurun, shi ma a ɓangaren wato abin da ake ce ma ishqu, wannan so mai zurfi wanda in addini ne ke sa a haƙura, shi ma ya shahara da shi. Qala Niftawai ya ce dakhaltu alaihi fi maradihi alladhi mata fihi, na shiga inda yake a rashin lafiyar da ya mutu cikinta. Fa qultu, sai ce mishi kaifa tajiduk, yaya kake jin ka? Fa qala, sai ya ce hubbu man ta'lamu awrathani ma tara, san wanda ka sani wanda ya gadan man abin da kake gani. Fa qultu, sai na ce wa ma yamna'uka min al-istimta'i bihi ma al-qudrati alaihi, to wannan soyayyar da har ta kai ka ga wannan halin, me ya hana maka jin daɗi daga ma'abocin wanda kake ma wannan soyayyan tare da iko kana da shi? Fa qala, sai ya ce al-istimta'u ala wajhaini, ai jin daɗin ya tabbata ne akan fuska biyu. Adu ma na ɗayan su an-nazarul mubah, kallo na halal. In kallo kun ba na halal ba ne, babu jin daɗi tare da shi. Wal akhar, sai kuma na biyu, al-ladhatul mahzura, sai jin daɗi haramtacce. To fa amma an-nazarul mubah, amma kallo na halal, fa huwa allazi awrathani ma tara, shine ya gada min abin da kake gani. Wa amma al-ladhatul mahzura, amma jin daɗin da aka haramta, fa yamna'uni minha ma haddathani abi, abin da ke hana ni shine abin da babana ya bani labari, yake cewa haddathana Suwaid bin Sa'id qala haddathana Ali bin Mushir an Abi Yahya al-Qattat an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhu yarfa'u, ya ce hadisi ne marfu'i. Manzon Allah ya ce man ashika, duk wanda ya zurfafa cikin soyayya, wa katama ya ɓoye, wa afa ya kame, wa sabara yayi haƙuri, ghafara Allahu lahu, Allah zai gafarta mishi, wa dakhalahu aljanna, kuma zai shigar da shi aljanna. Sai dai wannan hadisin bai tabbata faɗa annabi ba sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin hadisai na ƙarya, wannan bai tabbata manzon Allah ya faɗi ba. Mun fahimta ai ko? Wa Aisha da sai rere ya waƙa cewa unzur ila sihri yajri fi lawahidihi wanzur ila da'ajin fi tarfihi saji. Yace unzur, kai kallo, ila sihiri, zuwa ga sihiri, yajri yana gudana, fi lawahidihi, a kallon shi, wanzur kuma kai kallo, ila da'ajin, wato zuwa ga wannan kenan a shi wannan matsala, fi tarfihi saji, a gefen shi wanda yake mai cika. Wanzur ila sha'aratin fawqa aridihi ka'annahunna nimalun dabba fi aji. Yace ma'ana kenan wanzur ila sha'aratin, ka duba gashi, fawqa aridihi, da ke gefe, mun gane ko, ka'annahunna nimalun dabba fi aji, wato yana nufin ka duba irin gashin da ke gefen idanu wanda suke motsawa ta nan. Sun ma'anshar, sannan sai fara rera waƙa: malahum ankaru sawadan bi khaddai hi wala yunkiruna wardal usuni. Yace malahum, wa me ke damun su ne, ankaru suke yin musun, sawadan baki, bi khaddaihi, wato a kumatun shi biyu, wala yunkiruna, amma ba sa inkari, wardal ghusuni, furan nan na wato fure da ake samun shi akan rassa na itace. Yace in yakun aibun aibu khaddihi, idan dai aibun da ke kuncin shi ya zamo bar da sha'ari, fa aibul uyuni sha'rul jufuni. Yace in yakun aibu khaddihi, idan dai aibun kuncin shi ya zamo bar da sha'ari, wato sanyin gashi ne ya jawo, to fa aibul uyuni, aibun idanuwa, sha'rul jufuni, shine a cikin kwarmin ido a ce an samu mutum da gashi. Mun san kwarmin ido ai ko? A cikin kwarmin ido irin wannan ramin aka samu gashi, to ai nan ma aibi ne. Fa qultu lahu, sai na ce mishi nafaital qiyas fil fiqi wa asbatahu fi shi'ri. A'a, su wa'annan akwai abin da ake ce ma qiyasi, abin da ake ce ma qiyasi. To shi qiyasi wato a me yake da suna, akwai masadir tashri, wato akwai abubuwa da ake jingina da su na shari'a.
Alƙur'ani, sai sunna, sai al'ijma. To a ciki kuma akwai alƙiyas. Wato suna dai da yawa da aka ji na faɗi, ya danganta ga yanayin wato usul na kowace mazhaba. To a mazhaban Malikiya da mazhaban Hanafiya da mazhaban Shafi'iyya da mazhaban Hanbaliya sun yarda da abin da ake ce ma ƙiyasi. Abin da ake nufi da ƙiyasi shine yanzu abin da yake sunan shi giya, haramtaccen abu ne daga Alƙur'ani, saboda ita giya kamar yadda aka sani dalilin haramta ta tana sanya maye, tana ɓatar da hankali. To idan da za a samu wani abun sha wanda ba giya ba ne ba, kamar tsimi ko wani abu mai kama da haka, to idan yana sanya maye, to shi ma har shan shi ya haramta sakamakon sa wannan mayen. Shine ake cewa ƙiyasi. To su ba sa, su ɓangaren wayannan a ɓangaren fiƙihu ba sa aiki da abin da ake ce mai ƙiyasi, su Zahiriya. To shine sai ya ce to abin mamaki na faital qiyas fil fiqh, ka kore ƙiyasi a fiqhu, wa asbatahu fi shi'ri, amma kuma a waƙa ka tabbatar da shi. Fa qala, sai ya ce ghalabatul wajdi, wato rinjaya ce ta abin da ya shafi filin, wa malakatun nafsi, da kuma abin da rai ya mallaka, da'at ilaihi, ita ta kai ga haka. Summa mata min lailati, sannan ya mutu a wannan daren. Wa bi sababi ma'ashuqihi, saboda sanadiyan wacce yake so, sannafa kitaban Az-Zahra, sai ya rubuta wani littafi mai suna Az-Zahra, kaman fure kenan, ba dan komai ba dai da a cikin abin da ya shafi wato harka ta so. Wa min kalami fihi, daga cikin maganar shi cikin wannan littafin ya ce manya isa, wanda ya ɗebe ƙauna, ma'ana ya giving up, min manya hawa, daga wanda yake so, walam ya mutu min waqtihi, kuma a daidai ba daidai wannan lokacin ya mutu ba, to ya ce salahu, to wannan abin sai ya sance shi, ma'ana sai ya tuɓe shi. Wa zalika, wannan, anna awwalar wa'atil yasi, farkon wato ɗebe ƙauna, farkon wato bujirowa ɗebe ƙauna, ta'atil qalbi, yana zuwa, suna zuwa ma zuciya, wa huwa ghairu musta'idin laha, zuciya ba tare da ta shirya da su zo ba. Fa amma thaniya, amma na biyu, wa ta'atil qalbi, suna zuwa ma zuciya, wa qad wata'athu lahar raw'atul ula, alhalin wannan zuwan na farko ya riga ya take shi, ya riga ya taka shi. Waltaqa huwa wa Abul Abbas bin Suraij fi majlis Abul Hasan Ali bin Isa al-Wazir, wato shi da wannan malami da ake ce ma Abul Abbas ibn Suraij sun gamu a majalisin Abul Hasan Ali dan Isa al-Wazir. Fatanazara, sai suka yi jayayya, fi mas'alatin min al-ila, a wata mas'ala daga abin da ake ce mal'ila, shine rantsuwar cewa mutum ba zai taki matar shi ba, shi ake ce mal'ila. Amma a ƙa'ida ta addini idan ya kai wata 4 za a dakatar da shi, ko dai ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita ko kuma ya rabu da ita. To sun yi jayayya game da wannan. Faqala lahu Ibn Suraij, sai ya ce mishi kunta bi an taqul, ka kasance da kace man damat lahazatuhu kathurat hasaratuhu, duk wanda kallon shi ya dawwama to asarar shi zai yawaita. Sai ce a hizqun minka bil kalami ala al fiqh, wannan wata hazaka ce daga gare ka akan fiqh. Fa qala, sai ce la in kana zalika fa inni aqul, to in har haka ya kasance to ni nakan ma ce. To sai dai a nan ne kuma in daga lokaci yayi za mu tsaya akan wannan baitin. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa kenan, za mu ci gaba da karanta wannan littafi har dai mu kai ƙarshen shi, tunda muna gab da wato gamawa. Muna fata abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya yafe mana abin da muka yi kuskure. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.